بارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 5 ga watan Jumadal Akhira, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 11, miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunanu Abi Dawud da kuma Usulul Wilayati na mujaddidin addini Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya taimaka muna, ya sanya muna ikhlas. Muna cikin wato littafi mai bayanin sallah, Kitabus Salati, hadisi na 439. Mallan ya ce haddathana Amr ibn Aun qala akhbarana Khalid an Husayn an ibn Abi Qatadata an Abi Qatadata, daga Abu Qatada fi hadha al-khabar, amma ga wannan hadisi, ba ga wancan hadisi ba, ga dai wannan. Qala, sai ya ce ga waccan riwaya wadda mun ka gabatar su a sadin da ya gabata ta Abu Qatada babu wannan. Fa qala, sai ya ce can ƙarshen kissa kenan da an ka ƙare bayan an yi sallah an ƙare. To ga wannan riwaya, fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah qabada arwahakum haythu sha'a wa raddaha haythu sha'a. Hakika Allah subhanahu wata'ala shine ya karɓi rayukan ku sadda ya so karɓar su. Wai wannan kwanci da kuka yi, kuka yi bacci a har ba ku tashi ba har sai bayan hitowar rana, to fa Allah ya karɓi rayukan ku ne sadda ya so. Na'am, wa raddaha, kuma ya maishe su haythu sha'a, sadda ya so. Nan na ma an ce bacci kanin mutuwa, wallazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Allah subhanahu wataala shine ubangijin da ke matashe ku cikin dare, alhali kuma ya san abin da kuke aikatawa da rana, amma bai yi mi ba, bai matashe ku ba. Gari in ya waye, koko in saya ta yi, koko in lokaci yayi, kowa sai a sako mai ruhin nan, a sako mai ruhi ne wanda kuma Allah ya shirin karɓar rayuwa ta, sai a ce ai tun kwanta bacci bai tashi ba, shikenan an karɓi rai ne. Waradda Allah subhanahu wata'ala ya maishe su haisu sha asar da yasu. Don haka kum, ka tashi ya kai Bilal, fa'azzin, kai kira bis salati, da sallah, tashi ka kira sallah sai ayi sallat. Faqamu, duk sai jama'a suka tashi, fatadaharu, suka yi tsarki, ma'ana suka yi arwalla, suka tsarkaka, mai kama ruwa ya kama, aka to aka yi arwalla. To ba su yi mi ba, ba su yi sallar ba hatta izar tafa'at shams, har sai lokacin da rana ta ɗaukako. Qaman nabiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, fa sallah, ya sallah bin nasu, da mutane. To wannan hadisi sun ce abin da mallan mai littafi ke nuni ga kawo wannan riwaya, wato tunda an gabatar da irinta, to wannan bayanin cewa Annabi ya yi horo da kiran sallah na farko kenan. Sannan kuma waton da magana cewa sahabbai sun tahi sun yi tsarki, ko sun yi tsarki, bayan sun yi tsarki sun yi arwalla, wasu kuma sun ka tashi ɗaya duk dai ta ɗahuri na, sun yi tsarki sun yi arwalla. Sannan kuma bayan sun yi arwallat, to sai sun ka zamna jira har sai lokacin da rana ta ɗaukako, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sallah. Tunda kaga ga hadisan da suka gabata abin da an ka nuna a wanda Annabi suka farko sallallahu alaihi wasallama ya ce a tashi a bar wurin, suka heta, sai da suka heta suka shiga wani wuri suka bar wannan rahin. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce izini da a yi kiran sallah, a yi mi, a yi sallah.
Masu raka'atul fajr sai raka'atul fajr, bayan an ƙara raka'atul fajr sannan an kai sallah. Ba a nuna tunna an kai arwalla ba, ko ba a nuna an jinkirta kayan ayi arwalla, bayan an yi arwalla kayan ayi sallah an jinkirta. To wannan hadisi shi ya gwada haka nan. حدثنا هناد قال حدثنا أبصر عن حسين عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي، دقى النبي صلى الله عليه وسلم. Wato daga uba ne shi Abdullahi ibn Abi Qatada. To wane ne baba ne? Shine sahabi Abu Qatada, ta Allah ya yarda da shi. Yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallama bi ma'anahu, da ma'anar dai wannan hadisi da ya gabata din da na Qatada ton hayyau. Qala, amma ciki ya ce shi Abdullahi ibn Abi Qatada ta ya ce sai babana ya ce fatawadda'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi arwallahi nartafa'at shamsu, lokacin da rana ta ɗaukako, fa sallai bihim, yayi sallah tare da sahabbai sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan, bayan rana ta ɗaukako Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan yayi arwalla. Kaga ya saba mu wancan kenan. Wancan an ce sahabbai sun yi arwalla, to suka zamna suna jira har sai lokacin da rana ta ɗaukako sannan Annabi ya yi sallah tare da su. To ya kawo shi dai na don ya nuna bambancin tsakanin waccan ruwaya da wannan ruwaya. Na'am. Wancan hadisi yana nuna kahin rana ta ɗaukako sun kai arwalla. Wannan hadisi kuma yana nuna bayan rana ta ɗaukako sannan sun kai arwalla. Na'am, to duk dai ɗan saɓani ne na ruwatu. حدثنا العباس العنبري قال حدثنا سليمان بن داود، هو الطيالسي، شيني سليمان الطيالسي. قال حدثنا سليمان، يعني شنا نهي ابن المغيرة، سليمان بن المغيرة، عن ثابت، دغ ثابت، عن عبد الله بن رباح، دغ عبد الله بن رباح، عن أبي قتادة، دغ صحابي ابن أبو قتادة، قال ياتي قال رسول الله، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har yau dai cikin wannan kissat, laysa fin nawmi tafridun, tafridun sake, laysa bai zama fin nawmi ga bacci. Idan mutum kwana ya ɗauke shi, bacci ya ɗauke shi, ko da ya tashi har lokacin sallah ya hita, ma'ana rana ta hito, to ba a cewa yayi sake. Saboda mi? Saboda bacci ba shi ke turo maka ne bacci ba, sannan ba shi ke holko da kai ne sadda ya so ba. Yauwa, iyaka dai shi kula, in ya holko lokacin da yake ganin in ya koma kwanta bai samun sallah cikin lokaci, to kai ya kwanta, don in ya kwanta kamar ya ganganci. Yanzu misalin wanda ya tashi ƙarfe 5 na asuba ya holko, kila ya sa alam ya tashe shi ƙarfe 5, bayan ya holko ya ga ƙarfe 5 sai ya koma mai da kai, ka ganganci yayi. Minti nawa tsakani ne da mi, tsakani ne da sallah? To sai a kiyaye. Inna matafridu haqiqa, inna ma haqiqa at-tafridu sake, fil yaqazati, ga walke shike, an tu'akhkhara a jinkirta salatun wata sallah, hatta ya dakhula waqtu ukhra, har lokacin wata sallah ya shigo. Da gangan ka zamna ka ƙin sallah har sai lokacin wata sallah ya shigo. Ba wai sai muhtarin ba, sai larurin ta ya hita ba. Kamar ka yi zaman ka da gangan ka ƙin sallah az-zuhur har sai la'asar ta yi da gangan. Kaga wannan ganganci ne, babu wani uzuri na komi, kai baka mance ba, kai ba bacci ya ɗauke ka ba. To wannan shi ake kira sake, kuma shi na an ka hana ga shari'a. Hatta ya da kula waqtu ukhra, har sai lokacin wata sallah ya shigo wadda ba wannan ba. To don haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske. Allah shi kare mu. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا همام، ya ba mu labari, an Qatadata, daga Qatadatu, an Anas ibn Malik, daga sayyidina Anas ibn Malik, annan nabi, ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, man nasiya salatan, wanda duk ya mance da kowace irin sallah ta farilla, to falyusalliha, shi sallace ta, idza zakaraha, in ya tuna ta. Duk lokacin da ka tuna ta, to lalle ka sallace ta. Wannan hadisi iri ne ya gabata. La kafarata laha, babu wata kafara gare ta, illa zalika, face rama sallan nan sadda yayi yin sallan nan sadda ya tuna da ita. To dama mun yi bayani can da yin sallah lokacin da ya tuna da ita. Shi Imam Ibn Abi Hanifa ya ce lalle lalle da ka tuna sallah, kana tuna ta, tashi ɗaya ka yi ta, babu jinkiri ko na komi, illa na in baka da arwalla ka tai kai arwalla, Kamar yanzu kana cikin mota ko kana bisa mashin, sai ka tuno baka yi sallah misali la'asar ba yanzu, to fakin ɗaya za ka yi. Shi Abu Hanifa ya ce ba shi halatta ka ƙara komi, fakin ɗaya za ka yi, ka yi arwalla in baka da ita, in kana da ita kuma ka koma gehen mota ka ko wani wuri ka kabbarta ka yi ta, ba shi halatta ka jinkirta. Amma sauran a'imma su Imam Malik da Shafi'i sun ce babu komi kaɗan jinkirta daidai lokacin da kan nutsu, kila kamar in kana tuƙi ka tsaya ka isa inda zakana ko abin da ya kama da haka nan. Na'am. Da kuma maganganun da sun kai nawa aqimis salata li zikiri, duk da sun yi waɗannan bayanan, duk waɗannan bayanan sun gabata. To ci wadda an kai babu wata kafara, babu wata kafara wadda za a yi ga duk sallar da ba da baicin kara mu wannan sallah, to ana nufin babu wata kafara wadda za ka yi ta komi. Ka san can hadisin da ya gabata ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe ka koma yin wata sallah, sai ta zama kafara gare ta. Ma'ana in la'asar ta kammance ka tuna yanzu, to ka tashi ka yi la'asarin yanzu, gobe kuma in la'asar ta yi sai ka koma mai da la'asar, to sai ta zama kafara gare ta. To wannan dai sun ce ko waɗanda sun ka taya akan aiki da wannan hadisi, to sun taya akan musahabbanci. Amma wannan hadisi ya nuna lalle babu wannan kafara, kamar yadda suka nuna wannan hadisi kamar yana daga cikin hadisai mahi inganci daga cikin wannan babi. Imam al-Bukhari ya rawace shi, Imam Muslim ya rawace shi da sauran a'imma. Sannan kuma babu kafara ta dukiya, ba a cewa ka hidda kono kamar wada in kabbar azumi da gangan ko kai kafara, kai azumin kafara. In baka iya yin kafara azumi, ka ɗiyauta waya, ko in baka iya ɗiyauta waya kuma sai ka ciyar su, aka ciyar da mutum 60, sannan ka rama guda. To duk babu wannan da ya gare ta ita sallah. Na'am, mana ba za a yi ƙiyasin sauran kafarori da sallah ba ita. Na'am. حدثنا وهب بن بقية عن خالد دغ خالد عن يونس دغ يونس عن الحسن دغ حسن البصري عن عمران بن حسين دغ babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imran ibn Husayn yana daga cikin shahararrun sahabbai a wasan ciya musulunta shekarar yaƙin Khaibar tare da Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu. Na'am. Anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana fi masirin lahu, ya kasance cikin wata tahiya tashi sallallahu alaihi wasallama daga cikin tahiye-tahiye ne. To da yake mun gabatar da bayani na cewa wannan tahiyar dai suna saɓani gare ta. Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce malamai sun yi saɓani ga ayyana kowace tahiyata, musamman wannan tahiya. Ga hadisin da Imam Muslim ya ruwaita na irin wannan, waton ya nuna lokacin dawo Annabi sallallahu alaihi wasallama daga yaƙin Khaibara, shi ma kusan irin wannan kissar ya abku. Wasu suka ce a'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Hudaybiya, lokacin sulhul Hudaybiya ko gazatul Hudaybiya, to lokacin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan. To duk dai sun yi ta dumumuwa akan wannan. Na'am, ko riwayar da Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta daga Zaid ibn Aslama, da yake ita mursalata, ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ga hanyar Makka wannan baƙi'a ta abku. Kaga dai kenan ga Hudaybiya kenan. Na'am. Ko suka ce ga hanyar Tabuka, dawowa Tabuka, kamar yadda Abdurrazzaq ya rawaita cikin Musannaf nashi, ya ce lokacin dawowa da yaƙin Tabuka kuma wannan ta faru. To wasu suka ce dai saɓani aka yi ga afkuwa, to wasu suka ce a'a, waton abubuwa na sun ka faru daban-daban, ta faru nan, ta faru nan, ta faru nan, kowace ba ta iya kore wata. Na'am. Kasance mun yi bayanin Jaishul Umara shi ma suka ce, wasu suka ce Jaishul Umara'i shine yaƙin abin nan, yaƙin Khaibara, saboda Sayyidina Abubakar ya jagorance shi, Sayyidina Umar ya jagorance shi, da baya Sayyidina Ali ya jagoranta. Wasu suka ce a'a, abin da ake kira Jaishul Umara gazwatu Mutata, Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai amshi tuta, wani zai amshi tuta har ƙarshe. To duk dai haka na. To wanda suka ce a yaƙin gazotu mutatana, shi kuma aka ce a'a, ba shi na ba, don wannan kissa ta nuna Annabi na ciki. Shi ko gazotu mutata, shi ko Annabi bai halarce ta ba, yaƙi na an ka tura sallallahu alaihi wasallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikin wata tahiya tashi, fanamu, sai suka yi bacci, ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai suka yi bacci an salatul fajr, daga sallar al-subah, sallar alfijiri. Fastaiqazu, sai suka harko bi harri shams, saboda zahin rana. Wai rana har ta ɗauka ko har ta fara yin zahin da in haskenta ya bugi huskar ka zaka ji zahinta. To sannan suka holko. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fartafa'u, sai suka ɗaukako kalilan kaɗan na ma'ana wai suka bar wannan rahin. Ga wani hadisi ya ce a bar wurin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tashi a bar wannan wurin. To shi a fartafa'u, suka ɗaukako kalilan kaɗan, wai suka hito da cikin wannan rafi, hatta taqallata shamsu, har sai lokacin da rana ta ɗaukako, wato daidai lokacin da nafila ke halitta. Sun arab amara mu'azzin, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci mai kiran sallah, ga wata riwaya shine Bilal, fa azzana, ya kira kiran sallah, fa salla, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci raka'atayn, raka'a biyu, qabla al-fajr, gabanin al-fajri, ya sallaci raka'atul fajri lokacin da mi, lokacin da nahila ta halitta. Bayan haka ya abin nan da aka ɗauka rana ta ɗauka ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kiran sallah, aka yi kiran sallah, sai sallaci raka'atul fajri. Thumma aqama, sannan shi wannan mu'azzin wanda aka hora shi kiran sallah, thumma aqama, sannan yayi iqama. Thumma salla, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci alfajara, sallar subahin, sallar alfijiri, kamar wanda an ka saba ta, ana nufin farilla ta alfijiri. Haddasana Abbasun Albasun Al'anbari ya ba mu labari, tahawwala sanad, ya koma cewa wa haddasana Ahmad ibn Salih, Ahmad ibn Salih kuma ya koma ba mu labari, wata riwaya kenan. Shi Abu Dawud ya ce Abbasun Al'anbari ya ba mu labari, sannan Ahmad ibn Salih ya ba mu labari. Amma wa haza lafzu Abbas, wannan lafzi ne na Abbas, na riwaya Abbas wanda ya fara ambata. Dama ga tsari ne kamar yadda muka yi bayani, duk lokacin da ya kawo riwayoyi in guda, in biyu, uku, to mahi yawa hadisin da zai kawo wa zaka ga na rawi na farko wanda ya fara kawowa, mallami ne na farko wanda ya fara ambata, to shi zai kawo riwaya tai da baya sai ya ce to wani amma ya ce kaza, wani ya ce kaza cikin riwaya ce. Na'am. Yace wa haza lafzu Abbas, ya ce anna Abdullah ibn Yazida, cewa Abdullah ibn Yazid da shi Abbasun al-Anbari da Ahmad ibn Salih sun ce Abdullah ibn Yazid haddasa ya ba su labari, su biyu da sauran ƴan uwansu almajirai, ya ba su labari an Haiwa ibn Shuraihin, daga Haiwa ibn Shuraihin, an Ayyash ibn Abbas, daga Ayyash ibn Abbas, yani shi na nuhi al-Qitbani, Ayyash ibn Abbas al-Qitbani, anna Kulayb ibn Subhin, cewa Kulayb dan Subh haddathahum, suku ya ba su labari, anna Zibriqana, cewa Zibriqanu haddathahu, ya ba shi labari, shiwa shi Kulayb ibn Subhin, cewa Zibriqanu ya ba shi labari an ammihi, daga ammi ne. Wane ne ammi ne? Amr ibn Umayyah ad-Damri, Amr dan Umayyah ad-Damri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ammin Zibriqanu. Na'am, shi Zibriqanu sunan mahaifi ne Abdullahi, ana ce mai Abdullahi ad-Damri. Na'am. To kala ya ce shi Amr ibn Umayyah ad-Damri ya ce kunna, mun kasance ma Rasulullahi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi ba'd asfarihi, ga sashen tafiye-tafiye ne. Fanama, sai bacci, ana subhi, daga sallar subahin, hatta tala'at ash-shamsu, har sai lokacin da rana ta huɗu. Fasta ya qadha Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farko daga baccin nan da yake. Faqala, sai ya ce tana huwa, ya farko, sahabbai suka farko. Faƙala, sai ce tana hu, ku nisanta daga wannan rahi, wai ma'ana ku tashi mu bar wannan wurin. Ga wata riwaya kuma Faƙala na tahawwalu, mu juya daga wannan wurin, mai ana mu bar wannan wuri, mu bar wannan wurin, mu tashi daga wannan rahi. An hazal makani, daga wannan bagire, mu bashi ko dai tanahu an hazal makani, ku nisanta daga wannan wuri saboda akwai shedan ciki ne, kamar ga wata riwaya ta zo kenan. Ko na tahawwalu an hazal makani, mu bar wurin nan, mu juya daga wannan wuri, mu tashi daga wannan wuri. To qala, sai ya ce summa amara Bilal, shi Amr ibn Umayyah ad-Damari ya ce summa amara Bilal, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarci sayyidina Bilal. Na'am, fa azzana, ya kiran sallah. To bayan ya kiran sallah, summa tawadda'u, sannan suka yi arwalla, wa sallu, suka sallaci rak'atay al-fajr, rak'o'i biyu na al-fijri. Summa amara Bilalan, sannan ya umarci Bilal, fa aqama as-salata, ya tsaya da sallah, fa salla bihim salatal subhi, ya sallaci sallah as-subahi tare da su. Wannan hadisi shi ma dai ya ƙarfafa wancan wanda ya nuna sai bayan sun bar wannan wuri sannan suka yi arwalla. Ya umarci Bilal ya arwalla, ya kiran sallah, bayan ya kiran sallah sannan suka yi arwalla, suka yi raka'atul fajri, sannan suka yi sallar subahin bayan rana ta ɗaukako, duk da bai ambaci ɗaukakowar rana a cikin wannan wurin ba, a cikin wannan hadisi, a cikin wannan riwaya. Na'am. To shi Amr ibn Umayyah ad-Damri yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum na wanda waton irin waɗannan da ake kira dahiya, mutanen masu mugun wayo da dubara da sanin da iya ɗaukar rahoto. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tura shi, ko lokacin da za a fato Makka shi annabi ya tura ya ɗauko mai rahoto na mutanen Makka. Annabi na aiki ne inda sarakuna, saboda ya iya magana, ya iya irin dahiya ne, kamar irin Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ka suna ce mai dahiyatul arabi. To irin haka nan mutum na wanda adda wayo ƙwarai da gaske da dubara, da in an ka samu matsala wanda za a hidda kai. A kissa sayyiduna Amru a shahararra ta ƙwarai ga irin wannan. Na'am. Lokacin da ya zo wurin sarkin Rum, Kaisar na Rum. Na'am. To na'am. Haddathana Ibrahim ibn al-Hasani, Ibrahim ibn al-Hasani ya ba mu labari. Qala haddathana Hajjaj, Hajjaj ya ba mu labari an ibn Muhammadin. Qala haddathana Hariz ya ba mu labari. Shi Hajjaj ibn Muhammadin ya ce Hariz ya ba mu labari. Ha'un tahawwala sanadu. Sannan mu Abu Dawud ya ce wa haddathana Ubayd ibn Abil Waziri. Ubayd ibn Abil Waziri kuma ya koma ba mu labari. Yace haddathana Mubashshir. Mubashshir ya ba mu labari. Na'am. Ya'ani al-Halabi, shina nuhin Mubashshir al-Halabi. Haddasana Harizun, shi ma ya ce Harizu ya ba mu labari. Kaga kenan muna da riwaya guda biyu ya kawo. Ya kawo Hajjaj ibn Muhammadin ko da kuma Mubashshirun al-Halabi. Yace duk su biyu ɗin nan kowannen su Harizu ya ba mu labari, ani shina nuhi ibn Usman dan Usman. To shi Harizu ibn Usman din ne ya ce haddasani Yazid ibn Salih. Yazid ibn Salih ya ba mu labari. To kuma ana cewa Yazid ibn Salih, ana ce mai Yazid ibn Sulaihin, ana cewa Yazid ibn Subaihin, duk dai an yi saɓani ga mi, an yi saɓani ga suna ne. Shi Abu Dawud ya ce shehunan Harizu dukansu duk siqatun na. Shi haka Abu Dawud ya ce dukkaninsu siqatun na. Sannan Ibn Hibbana ya rawaci shi wannan Yazid ibn Salih ko Yazid ibn Sulaihin ko Yazid ibn Sabihin, ya ce ya ambace shi cikin as-siqatu. Amma Ad-Daruqutni ya ce la yu'tabaru bihi, ba ya itibari da hadisi ne, ma'ana ba ya itibari da shi. To in an ce ba ya itibari da hadisin mutum, ma'ana ba ƙarfafa wani hadisi da shi, ba ƙarfafa wani hadisi da shi. Kamar misali irin alfardun nisbi ko idan an rawaci hadisi wanda yake fardun na nisbiyun, kamar a ce babu wanda ya kusan fardi, an ce algaribu, akwai alfardul mutlaqu, akwai alfardun nisbiyu.
Alfardul mutlaqu wanda ifradi yake ga asalin hadisi ne, ga asalin matani ne, shi ake kira alfardul mutlaqu, wanda ga asalin isnadin, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce naha an bai'il wala'i wa an hibatihi. To sun ce babu wanda ya rawaci wannan hadisi in ba Abdullahi ibn Dinar ba daga Abdullahi Ibn Umar. Duk cikin waɗanda almajiran Abdullahi Ibn Umar babu wanda ya rawaice shi in ba Abdullahi Ibn Umar ba. Ɗan Abdullahi ibn Dinar, ka gane, shi ɗaya rawaice shi gare shi. To sannan a shi kan yi ya zama ba wuri guda ifradin yake ba, garaba abin ga ifradin ba wuri guda take ba. Shi na Mallam Abdullahi haka cewa wa qad yakunu mustamirran tatara, mai yiwuwa na wannan ifradin ya doge jere da juna. Kamar mi? Yace kamar hadisin Abdullahi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kaga Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu, Umar al-Khattab, duk cikin sahabbai babu wanda ya rawaito wannan hadisi in ba shi. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda an karwato wannan hadisi gare shi in ba shi. Shi ko daga Alƙama, Alƙama shi ko ya rawaice shi gare shi. Shi ko Alƙama babu wanda ya rawaice wannan hadisi ga in ba Alƙamatu ba. Shi ko Alƙamatu babu wanda ya rawaice shi gare shi in ba Muhammad ibn Ibrahim ba At-Taimi. Shi ɗaya rawaice shi gare shi Almadani. Shi ɗaya rawaice shi daga Sayyiduna, daga Alƙamatu. Shi ko Alƙamatu babu wanda ya rawaice shi gare shi in ba Yahya ibn Sa'id al-Ansari. To haka suke su huɗu ɗin nan gaba ɗai na hadisin ya tsaya gare su. Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Ibrahim at-Taimi, Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi daga Alqamatu, Alqamatu ibn Waqqas al-Madani daga Sayyiduna Umar. Su kenan. To daga Yahya ibn Sa'id na su ko almajirai da yawa sun ka kwasa gare ya ta watsuwa. To kaga nan iyaka alfardul mutlaq annan go. To shi ko alfardul nisbi, to suna misali ne da kamar a ce babu wani daga cikin siƙatu wanda ya rawaci hadisi in ba wane ba. Ko cikin siƙatu da wane ɗaya ya rawaice shi. Kamar a ce misali a wannan hadisi na suka kawo misali da shi. Lam yuruhi thiqatu illa mudarahu na alfardun nisbi. Hadisi mina na? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi karatu ga sallar idin layya da sallar idin sallah ƙarama. Ya yi karatu da Suratu Qaf da iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar, suratul qamari. To sun ce duk cikin saqato babu wanda ya rawace shi in ba Zamuratu ba. Shi ɗaya rawace shi, amma duk wata hanya da zai hitowa in an kawo nan wannan gaba zaka iske da'ifi na ya rawace shi. Ka gane. To alfardun nisbi, ko a ce wannan mutanen Madina sun kaɗaita da wannan riwaya, duk mutanen Madina. Kamar hadisin a Imamu Malik, a ce misali kamar Imamu Malik an Abi Zanad an Al-Araj an Abi Hurairah, kaga duk mutanen Madina na, kaga mutanen Madina na. To wannan alfardun nisbi, to sai a ce kamar yanzu wagga riwaya a ce Imam Malik ya rawaita daga Abu Zanadi, shi ko Abu Zanadi ya rawaita ga Al-Araj, shi ko Al-Araj ya rawaita daga Abu Hurairah, haka isnadin yake nasu. To sai ya zan cikin almajiran Abu Huraira babu wanda ya rawaice wannan hadisi in ba A'raju ba, shi ɗaya rawaice shi. Ka gane, shi ɗaya rawaice shi gare shi. To in ana biɗat wace mutanen Madina ɗaya ke sun karwace shi, mutanen Madina ɗaya sun karwace shi. To in ana biɗat a samu akwai wani hadisi, akwai wani wanda ya rawaice wannan hadisi wanda ba mutanen Madina ba, to sai a samu ashe mutanen Basra ma sun rawaice shi, ko mutanen Kufa ma sun rawaice shi. Don haka ya hata daga riwaya Basriyuna ko kawai madaniyuna ɗai, ko a'a can ana tunanin babu wani siƙa wanda ya rawaice shi in ba wane ba, to can sai a samu wani siƙatun ya rawaice shi wanda ba shi ba. Kamar yanzu wanga hadisin na karatun sallar layya da sallar fiɗiri da ƙaf da iqtarabat sa'atu, to sai a samu wani wanda as-siqatun ya rawaice shi daga wa wanda ba zamuratu ba, wani siqatun ya rawaice shi. To wannan dai, to wannan bibiya hanyoyin a gano akwai wani hadisi wanda an ka samu, wanda an ka rawaita, wanda zai hidda waccan daga zama ne mufardi alfardu, koko daga garaba a ce ya samu mutaba'a koko ya samu shahidi, to shi ake kira mi al-i'tibar. Ta gane, shi ake kira al-i'tibar. Na'am. Yawwa, to in an ka ce hadisin wani la yu'tabaru bihi, to ba irin haka da shi. Sai a ce a to ga wani, a ce ai wani ya rawace shi, ba itibari da shi. A can akwai zo akwai zai yawa. Ba itibari da iri ne. A to in kuma sun kace ba itibarin da hadisin mutum kamar suka na. Tunda kaga da salihul hadisi da layyinul hadisi da laysa bi qawiyyin da da'iful hadisi. Ka gane? To duk waɗanga ana itibari da su. Ana itibari da su. Iyaka dai ba hujja na ba. Amma dai ana itibari da su a ce to wani duk da dai da'ifi na ko laysa bil qawi ko layyinul hadisi na ko salihul hadisi na, to duk ana itibari da su. Amma suna cewa wasu ba a rubuta hadisan su kamar irin layyinul hadisi ko laysa bil qawi misali. Ba a rubuta, ma'ana ba a mai sai matsayin hujja. Na'am. Ina na muke? Na'am. Khabarin daga zumi khabarin, zumi khabarin alhabashi, mutumin Habasha. An ce dan dan uwan Najashi na radiyallahu anhu. Dan dan uwan Najashi mutumin Habasha na ya taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance yana wa Annabi hidima sallallahu alaihi wasallama har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati. Dan dan uwan Najashi na ya taho da Habasha, ya taho ya zama hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan haka nan sannan ya koma can Sham. Na'am. Wa kana ya zamo ya khadimun nabi, ya khadumun nabi, shina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya ce fi hazal khabari, ga irin wannan kissa, wannan hadisi, ma'ana shi ma ya rawaici irin wannan. To ga nashi hadisi kala ya ce shi zo mi khabarin fatawadda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya annan nabi, shina nuhin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi arwalla, lam yalsa minhu turab, ƙasa bata jike ba minhu daga arwallan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya arwalla kuma ina kallo ban ga ƙasa ta jike ba. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya arwalla, arwalla mai sauƙi haka. Shi yalsu kamar sun ce ma'aunin khashiya gare shi. Ana cewa lafiya, lafiya yalsa, to shi na ce lam yalsa. Eh, kamar wanda kake cewa lam yakhsha, duk ma'aunin su guda. Na'am. Wato wuri ya jike. Eh, an ce lafiyal makanu balla ko lafiyar turabu ballat. Eh, na'am. To wasu ka ce a'a, da dhamma yake, yalussu, lus yalussu. Eh, lam yalussa, lam yalussa turabu, da lamma ga lamu da kuma tashdidi ga sura, ya zama mudha'afi kenan ko? Yawa sai ya zama lam yalussa minhu turabu, turda bata jike da gare shi ba. To duk dai bai ma'ana. Eh, shi ma wai bai garwaye ba, duk ma'ana guda ne. To summa amara Bilal, summa umira Bilalun ko? A to ni summa umira ya sami, summa amara, sannan summa bila, yau wato ni summa umira Bilalun, babu wanda adda irin tau. Sannan aka amurci Bilal, ko summa amara Bilalan, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurci Bilal, fa'azzana, sannan yayi kiran sallah, yana horo ne, fa'azzana sai yayi kiran sallah, Sun maqaman nabiyu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, faraka raka'ataini, wato yayi sallah raka'a biyu na alfijiri, alhali ne ghaira ajilin, shana wani mai gaugawa. To gaugawa ta mi tun da lokaci ya hita? Yayi sallah ta raka'atul fijr lahiya launa ce sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala, sannan ya ce li Bilal, ga Bilal, aqimis salata, ka tsaya da sallah. Thumma kai iqama, ma'ana shi ya aqimis salata. Thumma sallal fard, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci farilla tare da sahabbai, wa huwa ghairu ajalin, alhali ne sallallahu alaihi wasallama shina wani mai gaugawa. Yawwa, to ita ma dai tana da ɗan bambanci na wannan, kamar nan nuna arwala annabi sallallahu alaihi wasallama bata jike ba, shi yasa ya kawo ta. Ya ɗan yi arwala mai sauƙi, sannan da kuma sifar sallar da yayi. Yayi arwala mai sauƙi amma yayi sallah lahiya lau, bai yi ta irin mai sauƙi ba, raka'ata ne khafifata ne yana yin su wata ran sallallahu alaihi wasallama, har ana ganin shi ya karanta Fatiha ciki saboda sauƙin su wanda Yesu sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Qala, ya ce, ma'ana Ibrahimu kenan ko? Sai mu koma can ga asalin isnadi. Can Ibrahim ibn al-Hasan mallami ne. Yace an Hajjajin, daga Hajjaju, an Yazid ibn Sulaihin, daga Yazid ibn Sulaihin, kala ya ce shi Yazid ibn Sulaihin makin wa? Makin Yazid ibn Salihin. Shi abbanbanci nan. Ya ce Yazid ibn Sulaihin makin Yazid ibn Salihin. Yace haddasani zu mikhbarin. Can ko abin da ya ce mi an zi mikhbarin. Can da an ana ya kawo, nan ko daga dami ya kawo abin ga ya ce haddasani. Yace haddasani zu mikhbarin. Sannan ya sifanta shi ya ce rajulun min al-habashati. Can ko cewa zu mikhbarin al-habashi. To shi na abbanbanci. Wa qala Ubaydu, shi ko Ubaydu ya ce Yazid ibn Salih. To kaga shi abbanbancin su. Shi ya ce Yazid ibn Salih, shi ko nan ya ce Yazid ibn Sulaihin. To shi yasa ya kawo wannan. Haddathana Mu'ammal ibn al-Fadl, ko akwai lokaci. Haddathana al-Walid an Harizin, daga Harizu, ya'ani shina nuhi ibn Usmana, an Yazid ibn Sulaihin, daga Yazid ibn Sulaihin. Kaga ga wannan riwaya ita kuma an zai mi khibar ibn akhin Najashi, daga zu mi khibar dan dan uwan Najashi, fi hadha al-khabar, ga irin wannan hadisi. Kala ya ce fa azana, yayi kiran sallah shi Bilal, wa huwa ghairu ajilan, alhali ne shina wani mai gaugawa. Ya jingina rashin gaugawan nan ga Bilal, wai ga kiran sallah yayi abi ne na ciwo da ya saba yi. Mi aka wa gudu kan lokacin sallah ya ta, to ya riga ya hita. Don haka rigima babu wata rigima. Na'am. Na'am. حدثنا محمد بن المثنى بن أبي القمة ناجي عبد الرحمن بن أبي القمة ya ce shi ko sami'tu Abdullah ibn Mas'ud, na ji sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud ya ce aqbalna, mun huskanto ma'a Rasulullah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Hudaybiyah, zamanin Hudaybiyah. Ku aikata kamar yadda kuka kasance kuna aikatawa, ma'ana kowa ya tashi shi yi arwalla, shi raka'atul fajr. Qala, sai shi wannan Abdullahi ibn Mas'udin ya ce fa fa'alna, sai ko muka aikata, ma'ana muka tai muka yi arwalla, muka yi raka'atul fajr. Ba mun yi raka'atul fajr, sannan muka to muka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bayan an ƙara sallah, ƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce fa kazalika, tamka haka yadda kuka yi ɗin nan, idan kun mance da sallah ko kwana ya abin nan ya ɗebe ku, kun yi bacci har sai bayan lokacinta ya hita kuka holko ko kuka tuna, to fa kazalika, tamka haka yadda kuka yi ɗin nan, fa'alu, ku aikata, liman nama, ga wanda ya bacci daga sallah auna sai ko yammanci. Yadda kuka yi ɗin nan haka za ku yi, babu wani abu wanda za ku yi. Iyaka sadda kuka holko ko sadda Allah ya tuna ta sheku, to sai ku yi arwalla, sai ku yi sallan nan, shikenan. To kaga nan bai ambaci batun a baroren nan ba, bai ambaci batun arwalla ba, bai ambaci gaba ɗaya, sai ya abin nan. Komi duk bayanan da an kai duk suna cikin wannan kenan.
Da aka dai bambanci ga wannan hadisi na Abdullah ibn Mas'ud ya ambaci al-Hudaybiya, wanda hadisan da muka gabata ba a ambaci wannan magana Hudaybiya ba, wanda ka nuna da dawa Makka ne. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.